Masu kallo, barkamu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin namu na tattalin arziki. Sunana Fatima Umar Mustapha daga Kwankwasiya Reporters TV. A cikin wannan shiri namu za mu tattauna da wani masani kuma mai fashin baki akan tattalin arziki, shugaban ƙungiyar Musulmi Masana Tattalin Arziki, Forum of Muslim Economists, wato Aminu Umar Sheka. Kuma za mu tattauna akan yadda cutar nan ta COVID-19 ta shafi tattalin arzikin duniya, musamman manyan ƙasashe da aka yi wa lakabi da super power countries, wato manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arzikin duniya. A madadin masu kallo, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Da farko za mu so kai mana bayani akan tattalin arziki da kuma ƙasashe masu ƙarfin tattalin arzikin duniya.
So jama'a masu sauraron, na muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Shi tattalin arziki wani abu ne wanda tuntuni daman yana cikin abubuwa waɗanda ya kamata a ce kowane ɗan adam yana tare da shi. Yanayi na tattalin arziki, misali ko a gidan kama, akwai hanyoyin da aka iya magance wasu matsaloli daidai da abin da kake samu yau da kullum. Shine tattalin arziki: abin da ka samu yau da kullum ko kuma abin da kake samu yau da kullum, hanyar da ka iya managing ɗin wannan abun ya zamanto ka tafi da shi a bisa wani tsari wanda zai taimake ka a cikin rayuwarka. Haka zalika idan ka dawo ɓangaren tattalin arziki, kamar akwai ɓangare biyu ne, kamar yadda na yi bayani a farkon, misali kamar microeconomy, akwai macroeconomy. So shi microeconomy wani abu ne wanda ya shafi ɗan adam a karan kansa kawai gabaki ɗaya. Shi kuma macroeconomy wani abu ne wanda ya shafi tattalin arziki gabaki ɗaya, ba wai ɗan adam kawai ya shafa ba, a ya shafi ɗan adam ɗin da sauran wasu abubuwa wanda ya shafi ƙasa gabaki ɗaya. Shi tattalin arziki ta inda ya kasu kashi biyu kenan, da microeconomy da macroeconomy. So a yanzu a taƙaice, shi kansa abin da mu fuskanta ta ɓangaren tattalin arziki a kan super power countries, za mu fuskanci cewa based on macroeconomy ne, wanda abu ne wanda ya shafi ƙasashe ko ya taɓa tattalin arzikin ƙasa gabaki ɗaya. So kuma ta ina za mu fuskanci wannan ɓangaren macroeconomy din? Idan muka duba mu ga cewa a ɓangaren macroeconomy, kamar kasuwancin ƙasa da ƙasa duk yana cikin wannan ɓangaren, yadda za a kula da kasuwancin ƙasa da ƙasa da yanayin kasuwanci wanda kuma bai shafi ƙasa da ƙasa ba, misali kamar yanayin tattalin arzikin ƙasa, yadda za a calculating din gross domestic product na ƙasa yana cikin macroeconomy, da sauran abubuwa waɗanda za mu ga cewar abu ne wanda ya shafi ƙasa, ba ya shafi ɗan adam shi a karan kansa ba kenan. Su kuma ƙasashe masu tattalin arziki wasu ƙasashe ne waɗanda idan mun dube su da yanayin tattalin arzikinsu, ko ba a kira su super power countries ba, yanayin ƙarfin tattalin arzikinsu ma zai iya ɗora su akan wannan matsayin. Yanzu misali idan ka ɗauki ita kanta United States of America, haka ƙasa ce wacce ta gini akan tattalin arzikin wanda in ka fuskanci wasu ƙasashe ma a duniya, kafin ka haɗa tattalin arzikinta da wasu ƙasashe na duniya, zaka ga cewa abu ne wanda ya wuce misali a cikin wannan rayuwar yau da kullum. Yanzu idan ka ɗauki ita kanta Amerika da Ingila da Faransa da Rasha, za ka ga cewa duk wasu ƙasashe ne waɗanda suke da tattalin arziki, amma kuma a super power countries ɗin za mu ga cewar a yanayinsu akwai waɗanda suke tsarin jari hujja, akwai wanda kuma suke su ba tsarin jari hujja suke ba. Yanzu idan ka ɗauki tattalin arzikin America, ka ga ya dogara ne kacokan akan capitalist, akan jari hujja. Idan ka ɗauki tattalin arzikin Rasha, shi kuma kaga ba jari hujja ya dogara a kansa ba, ya dogara ne akan socialist, wanda duk wani arzikin ƙasa, wanda duk wani ɗan ƙasa zai mori arzikin ƙasa ne based abin da gwamnati take da shi, amma ɗan adam ko individual bai isa ya iya gabatar da wani abu na ƙashin kansa ba a su kansu a ita Rasha kenan. Amma a America ka ga cewar Kowa na da damar da zai iya mallakar dukiyar da ita kanta gwamnatin ma bata iya mallakar su ba.
Shin ta yaya wannan cuta ta COVID-19 ta shafi tattalin arzikin waɗannan manyan ƙasashen?
So kamar yadda na miki magana a baya cewa shi kansu tattalin arziki kamar yadda ya kasu kaso biyun, da shi ɓangaren microeconomy da macroeconomy. So kin ga shi tattalin arziki gabaki ɗaya a taƙaice za mu danganta shi da macroeconomy ne, saboda su kansu waɗannan ƙasashen idan kika duba cewar tattalin arzikinsu ya dogara da abin da za su sarrafa su sayar a sauran ƙasashe na duniya waɗanda su ba su da wannan technology ɗin da su iya sarrafa wannan abun. So idan ya zama cewa sai ka sarrafa abu kuma ka fita da shi, za a samu abubuwan da ake buƙata. Kamar misali 'yan ƙasar da suke yanzu a America, za ki samu kamfani ɗaya yana da ma'aikata aƙalla a ƙasara sama da 100,000. Kin gani? So irin waɗannan ma'aikatan da ake ga cewa kawai masana'anta ko masana'anta guda ɗaya tana da ma'aikata sama da 100,000, a zomin a ce production an samu matsalar production na wata ɗaya, ta za ki iya dealing da wages da salary na waɗannan ma'aikatan kimanin 100,000? Kin ga cewa dole zai taɓa tattalin arzikin individual na cikin wannan kamfanin, kuma ya zo ya taɓa tattalin arziki shi kansa na wannan ƙasa, saboda ni kuɗin da gwamnati za ta samu a matsayin haraji a cikin wannan kamfanin, misali daidai da wata ɗaya fa ya riga shiga cikin wani hali, barantana su kansu ma'aikatan da suke cikin wannan kamfanin. So kin ga tunda babu wani abu da za a sarrafa a sayar a waje, so kin ga akwai abin da ake kira ƙarancin kuɗin shiga a cikin wannan kamfanin. Kuma idan an samu ƙarancin kuɗin shiga a cikin wannan kamfanin, ita kanta gwamnatin ƙasa za ta samu ƙarancin kuɗin shiga. So idan aka samu ƙarancin kuɗin shiga, dole gwamnati ba da yadda ta iya cike gurbin wannan tsarin, ko kuma ta cike gurbin wannan kasafin, ko ta cike gurbin wannan kuɗin da ta rasa daga cikin kasafin kuɗinta, sai dai ta je ta rance. Kuma harkar rance aba ce wacce take da abubuwa da yawa. Ka yi rancen, in ka yi rancen kuma a ƙarshe wasu shekaru da za ka ɗiba kana ci gaba kana biyan waɗannan kuɗaɗen tare da kuɗin ruwa har ka gama biyan waɗannan kuɗaɗen. So kin ga ita wannan cuta da muke kira COVID-19 a taƙaice fa ba wai iyaka manya-manyan ƙasashe ta yi wa illa ba, ke daidai da sati ɗaya aka ce yau babu production a wani kamfani a America, billions of dollars za a rasa a cikin wannan kamfanin. A zomin ki dama ƙasa ta Najeriya, a ce kawai kamfani guda ɗaya zai yi sati guda ba tare da production ba. A zomin yanzu ki ɗauki jihar Lagos, ki ɗauki kamfanonuwan da suke a jihar Lagos yanzu ga baki ɗayansu suna under lock ne. So in kin duba billions of naira ɗin da za a iya losing ta rashin aikin da aka yi na sati biyun nan, abu ne wanda ba za a iya kwatanta shi ba. So kin ga ba ma mu ƙananan countries ba, manyan countries ma sun facing ɗin wannan, barantana ƙasa irin tamu Najeriya.
Ta yaya kake ganin cutar COVID-19 akan tattalin arzikin duniya yake da alaƙa da tattalin arzikin Najeriya?
So yanayin tattalin arzikin duniya da ya shafi tattalin arzikin, misali yanzu mu da muke production na kusan kasancewar mu ƙasa ce wacce muke da wani ma'adani da muke fitarwa, kusan shine main abin da mu iya dogara da shi ta gudanar da duk wasu al'amura namu na gwamnatin jihohi ne ko gwamnatin tarayya gabaki ɗaya. In ka duba za ka ga shi wannan crude oil da muke sayarwa, kafin zuwan wannan cuta fa da wannan man akalla a ƙasara ana sayar da shi ganga dala 55, 57. So a yanzu a taƙaice shi kansa man fa ya kai wani matakin da cewar idan ma an haƙe shi a dala 20 ɗin ma, ana tunanin cewa ba ma wani matsayi za a iya cimma na samun kuɗin shigar da za a maye gurbin kuɗin da aka kashe wajen haƙo shi ba ma. So kaga cewar totally tun da mun dogara da wani ma'adani guda ɗaya wanda sai mun fitar da shi za mu samu kuɗin shiga a kan kanmu wannan ƙasa tamu Najeriya, so ba ƙaramin abu ne wanda zai iya kawo mana naƙasu a tattalin arzikin ba, tunda misali duk abin da ya shafi ƙasar da kake kasuwanci da ita, cewa to kai ma fa ya shafe ka.
To dole ne idan ya zamanto an samu wannan matsala, duk ƙasashen da muke mu'amala da su an samu matsalar tattalin arziki sakamakon zuwan wannan cuta, to gaskiya akasarin mu ƙasashe waɗanda suke hannu baka hannu ƙwarya, gaskiya ba ƙaramin matsalar tattalin arziki za mu shiga ba kamar mu Najeriya. A yanzu ina tabbatar ma ka lissafa, idan za ka je ka sayar da wannan man a dala 20 ma, a ƙarshe in ka cire kuɗin da za ka yi na haƙo shi da sauran transportation da wasu abubuwa da za ka yi zuwa sayar da shi a kasuwannin mai ta duniya, za ka ga cewar abu ne wanda bai taka kara karya ba. Idan ma ya zamanto cewar a hakan za mu iya losing, gwamnati ma gara ta mayar da hankali akan wasu abubuwa waɗanda za a ringa producing a nan gida ana sayar da su, fiye da a ce sai mun jigilar wannan man akalla a kan dala 20 a kowace barrel. So kaga cewa wannan ba ƙaramin taɓa tattalin arzikin mu yayi ba, nesa ba kusa ba, saboda ni shi man nan da muke gani ba ma iya samun wasu kuɗaɗe da gwamnati take dogaro da su fiye da wannan man. Idan ka ɗauki harajin cikin gida ko a kasafin kuɗi, za ka ga harajin cikin gida baya wuce aƙalla kaso 15 cikin ko kaso 20 cikin 100 abin da zai bayar a kuɗin gudanar da wannan aikace-aikace na gwamnatin tarayyar Najeriya. So kaga it means in ka ɗauki wajen kaso 80 ta ɓangaren wannan muke samu sa. So idan ya zama cewar wannan ɓangaren man da muke alfahari da shi an samu matsala a wasu ƙasashe na duniya, tattalin arzikinsu ya samu matsala sakamakon wannan zuwan cutar, to gaskiya ma tattalin arzikin yana cikin wani hali ma wanda idan ka kwatanta shi ma da sauran ƙasashen da su yi man a wajenmu, gaskiya namu ya zamanto very worst economy ma. Saboda a yanzu a takaicen taƙaice, misali ka samu 20% ta ɓangaren kuɗin shiga na cikin gida, to ya za ka yi da kaso 80 waɗanda su kuma babu hanyar da za ka iya sourcing ɗinsu sai ta wannan ɓangaren man? So kaga abu ne wanda dole gwamnati sai ta je ta ciyo bashin da za ta iya cike gurbin wannan kuɗin da ake asara ta ɓangaren man fetur.
Wani mataki kake ganin ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗauka domin magance wannan matsalar?
Ai matakai ma da yawa, ba wai mataki ɗaya ba. Idan kin ɗauki mataki ɗaya, wani abu ne wanda yake guda ɗaya. Yanzu matsalolin ma da muke ciki ba za mu iya magance matsalolin ba ma kai tsaye, saboda har yanzu ba a iya shawo kan matsalar da su kansu manyan ƙasashen da muka dogara da su ta ɓangaren kasuwancinmu su kansu ba su shawo matsalar su ba, barantana mu mu iya gana hanyar da mu iya jawo ko mu iya magance matsalar mu da muke ciki a yanzu. Amma akwai hanyoyin da ya kamata a ce gwamnati ta mayar da hankali a kansu, wanda idan da a ce ba mu dogara kusan kaso 80 ko kaso wannan 60 cikin 100 na abubuwan da muke samun kuɗin shigar mu ta ɓangaren man fetur, amma a cikin gida za mu iya sourcing ɗin aƙalla kaso 50, kaso 60 na kuɗaɗen da za mu iya gudanar da gwamnati. Ina ganin cewa wannan matsalar ba mu iya facing ɗinta kamar yadda sauran su manyan ƙasashen suke facing ɗinta a yanzu ba. Idan kika duba cewar yanayin tattalin arzikinmu wani yanayin tattalin arziki ne wanda muka dogara, depending muke da wasu ƙasashe. Tunda muna depending ne da wasu ƙasashe, to idan ya zama cewar an samu matsala akan a wajen waɗannan ƙasashen, so mu ma dole wasu abubuwa ko tattalin arzikinmu ta wani ɓangare ya fuskanci wannan matsala. Amma akwai hanyar da ya kamata a ce gwamnati ta bi. Yanzu misali, in ka dubi wannan ƙarin kuɗin VAT nan da gwamnati ta yi, wani abu ne wanda zai kawo gwamnati kuɗi. So amma ya zamanto cewar kuɗin da gwamnati za ta samu na kuɗin shiga na cikin gida, ya zamanto cewar ta yi amfani da su wajen gina ɗan adam. Yanzu idan ka duba kasafin kuɗin da gwamnati ta yi, a lalace a lalace manyan ayyuka da muke ganin cewa shine ƙashin bayan ci gaban tattalin arziki bai wuce kaso 25 cikin 100 ba. So ta za a ga cewar mun magance matsalolin mu ta wannan ɓangaren? Ba za mu iya magance su ba, saboda ni shi kansa kasafin kuɗin da muka ɗora tattalin arzikin ƙasar tamu yana cikin wani mawuyacin hali. Za ka ga cewar abin da ake kashewa a ɓangaren gudanar da gwamnati kawai ya kai aƙalla kaso 45 zuwa kaso 55 cikin 100 na adadin kuɗin da ake gudanar da gwamnati.
Idan ka zo ɓangaren biyan basussuka da ake na cikin gida da waje, za ka ga cewa aƙalla shi ma wannan ya ɗau aƙalla kaso 25. So kaga a wajen kuɗin gudanar da gwamnati a Najeriya aƙalla ya kai wajen kaso 50 cikin 100. So idan ya zamanto manyan ayyuka fa ba sa cikin ayyukan da za a ceto tattalin arzikin ƙasa a wannan halin, to gaskiya ba mu da wata hanya da za mu iya magance wannan. Ko da a ce kasuwar hannun jarinmu ko kasuwar mai ta dawo yadda take a duniya, amma a zamanto cewar kasafin kuɗin da muke ba ma iya aiwatar da aƙalla kaso 50 cikin 100 na manyan ayyuka a cikin wannan kasafin kuɗin ba, to ba yadda za a yi mu samu abin da muke buƙata a cikin tattalin arzikinmu. Dole ne gwamnati a yanzu ta dawo ta fuskanci manyan ayyuka, ta saka musu kuɗi waɗanda shi ne zai ba da damar da shi kansu tattalin arzikin namu zai ci gaba da farfaɗowa. Amma matuƙar za a tafi a wannan yanayi wanda cewar abin da gwamnati take kashewa a wajen gudanar da gwamnati kawai a Najeriya ya wuce abin da ake kashewa a wajen manyan ayyuka, gaskiya ba mu ɗau hanyar da za mu iya magance tattalin arzikinmu ba a yanzu.
A cikin minti 2 za mu so kai mana ɗauraya akan abin da muka tattauna saboda lokaci.
So akan abin da muka tattauna dai bai wuce hanyar da za mu iya magance matsalar mu ƙasarmu ba a yanzu. Kasancewa ita ce ƙasar da muke alfahari da ita. Amma matuƙar za mu iya magance wannan matsalar fa, dole ne mu yi karatun ta nutsu a kan yanayin waɗancan ƙasashe da suka ci gaba ta ɓangaren tattalin arziki. Idan ka duba su ƙasashen can da suka ci gaba ta tattalin arziki, za ki ga cewa harkar lafiyarsu masu a yanzu ba ta kai tamu rauni ba. Harkar ci gabansu na ɓangaren manyan ayyuka da suka gina ƙasashensu, za ki ga cewa mu idan muka ɗauko nasu da namu, aƙalla a ƙasar za mu ɗau wasu shekaru ba mu iya kamo su ba. So amma akwai hanyar da ya kamata a ce mun ɗora ƙasarmu ta hanyar da za mu iya samun tsayayyen tattalin arziki mai ɗorewa a nan gaba, wanda ko da an taɓa samu, ko da za a samu wata matsala irin wannan da ta zo, zai zamanto cewar aƙalla a ƙasar ba za mu iya samu ko ba mu ji raɗaɗin abun aƙalla kaso 100 cikin aƙalla kaso 80 cikin 100 ba. Su ya zamanto cewar ko za mu ji raɗaɗin irin wannan tattalin arzikin bai wuce kaso 25 cikin 100 ko kaso 30 cikin 100 ba. Amma matuƙar za mu wannan hanyar da ya kamata mu bi shine gaskiya gwamnati ta zo ta fuskanci yanayin tattalin arziki, ta ɗora ƙasar a hanya wacce za ta iya taimakawa tattalin arziki ta ɓangaren su kansu manya-manyan ayyukan nan da muke magana a taƙaice, kamar ɓangaren wutar lantarkin nan, ɓangaren ruwan shan nan, ɓangaren masana'antu da ɓangaren sufurin nan da ɓangaren abubuwa waɗanda za su taimaka a tattalin arzikin nan. Amma muddin ya zamanto cewar gwamnati ta dogara ne kawai wajen gudanar, za mu kashe kuɗaɗenmu ta wajen gudanar da gwamnati, gaskiya ba mu bi hanyar da za mu iya taimaka wannan tattalin arziki namu ba a taƙaice.
A madadin masu kallo muna yi maka godiya, da fatan idan muka nemi ka wani lokacin zaka ba mu lokacin.
Ni ma ina godiya da masu kallo, kuma ina godiya da wannan cibiya da ta bani dama na zo na gabatar da wannan program ɗin. Da fatan Allah ya daɗa ɗaukaka wannan ƙungiya da kuma wannan ɓangare na shi Kwankwasiya Reporters, wanda ta dalilinsa ne na zo yau na gabatar da wannan program a nan. Da fatan sha Allah nan gaba za mu ji su ko za mu kalle ku a akwatunan talabijinmu daga cikin gidajenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Saurare mu a shiri na gaba.